بالله من الشيطان الرجيم.
Ta kawo ta yi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ai kuma ma ayatul zai yau.
يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Abin ga mun yi bayani ya saka.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها، وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى، وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wai ko ba ganta maudin da na sani ba ne. Allahu akbar. Haba jama'a, Allahu akbar. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yan uwa na wannan gari, garin Gantamau, garin albarka, garin alkhairi, garin sunna. Jama'a mu ce Allahu akbar. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda sakatare ya bayani, yau gashi Allah subhanahu wata'ala ya ƙara haɗa mu a wannan gari na Gantamau domin gabatar da wa'azi na addinin musulunci. Kuma hakika taro ya yi taro. In ka duba gefen hagu mutane ne, gefen gabanmu mutane, baya mutane, dama mutane. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka. Gaskiya ba wai ni na tashi dan ne wa'azi bane, dan mai wa'azin yana nan. Illa dai zan dan yi shimfiɗa ce, kuma idan ya gabatarwa gurgudo, idan malam ya zo sai ya warware komai. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Wata aya ce guda ɗaya za mu karanta mu ga yadda Allah subhanahu wata'ala yake tsara al'amuransa ga baki ɗaya na rayuwarmu. Allah tabaraka wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, surata Ali Imran. Allah subhanahu wata'ala ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده
حسن المآب. Allah tabaraka wa ta'ala yace zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i. Ku ji wannan abun. Allah yace ya ƙawata ga mutane so na sha'awa minan nisa'i, na daga mata. Duk namiji Allah subhanahu wataala ya gina mashi dole ya so mata domin ya aura. Duk wata mace Allah ya gina mata a zuciyarta dole ta so namiji domin ta aura. To son da kake ma mace da son da mace take ma namiji, ba wai an ce ka sarrafa wannan soyayyar yadda ka ga dama ba.
A sai da Allah subhanahu wataala ya tsara maka ga matakan da zaka bi kafin ta halasta gare ka. Za a biya sadaki, za a nemi kaza, za a nemi kaza, duk dan abu ya kyau, al'amari ya tafi daidai da yadda Allah subhanahu wataala yake so. To shikenan, an bi waɗannan matakan kuma Allah ya kaddara an samu yin auren. Shikenan, mataki na ɗaya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to bayan an yi aure akwai fa wani abin da ke biyowa baya. Menene ake so bayan an yi aure jama'a? Haihuwa. Shine Allah subhanahu wataala sai ya gina a cikin wannan ayar ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i. Sai Allah ya ce wal banina, sai kuma son yaya. Duk wanda ya aure Allah ya riga ya gina mashi a cikin zuciyarsa so yake domin ya samu zuri'a wanda zai rinka gani ya san cewa waɗannan nima nawa ne. Shin jama'a haka ne ko ba haka ba? Allah shi ya gina wannan abun a cikin zukatanmu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to bayan yaya sai Allah ya ce wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, da kuma abubuwa da za a taskace na dukiya. Kowa in ya samu aure fata yake ya samu yaya. To in ka samu yaya cikin talauci da wahala, ya zaka kula da matan, ya zaka kula da yayan? Sai Allah ya gina maka son zuciya wanda zaka dan son dukiya wanda zaka dan tanada ka ajiye na zinariya da azurfa. Kowa yana son in yayi noma yana son ya dan sai da wani abu ya samu naira ya ajiye. Ban sani ba ko haka ne nan garin Gantamau. To idan kowa aka tara ana nema a samu yan riyal a an ajiye, ana nema a samu yan dala a dan ajiye, haka ne ko ba haka ba? Shine Allah subhanahu wataala ya ce bayan an samu mata an yi aure kuma an fara samun zuri'a na 'ya'ya, Allah ya ce to kuma dole ya gina ma a cikin zuciyarka kana neman ɗan dukiyar da za ka rinka kulawa da wannan abu. Duk cikin aya guda Allah ya tsara waɗannan bayanai. Sai Allah subhanahu wataala bai tsaya nan ba, sai ya ce wal khailil musawwamati. Kuma kowa Allah ya gina mai a zuciya da zarar an tara wannan kuɗin an gansu ga sunan sun ajiye, to mutum yana neman ya samu dawakai lafiyayyu. A wancan lokacin ana maganar dawakai ne lafiyayyu domin su ake hawa a yi zirga-zirga, su ake hawa a tafi gurin yaƙi, su ake hawa a yi kasuwanci da makamantansu. Kama a irin wannan zamanin a ce ga sunan motoci, kowa fatansa in ya yi aure ya samu 'ya'ya ya tara dukiya, to next abin da zai yi har ya ce to bari kuma a ɗan samu 'yan mota wanda za mu dinga ɗiban iyalin ana tafiya wasu gurare. Ba an samu waɗannan abubuwa ba guda huɗu. Allah subhanahu wataala ce wal an'ami, sannan kuma da dabbobi irin na ni'ima. Kowa so yake a gidansa yau, tunda dai ga dukiya, ga motoci an ɗan yi fakin, ga gida mai kyau, ga iyali, ga yaya, to a ga an ɗan soya wata yar tinkiya ko wata yar akuya, ko an ɗan samu wani rago ko wata yar saniya an ɗan bankare ta, an ɗan baje a gida ana ci. Haka ne ko ba haka ba? To ko ba ka yanka ka ci ba, ka ajiye su a gida kana kiwon su. Ga dabbobi awaki, ga dabbobi tumaki, ga raguna, ga shanu. Allah subhanahu wata'ala shi ya gina mana son wannan abun a cikin zukatanmu. Sai Allah ya ce wal harf, da kuma kayan marmari. Kowa yana so gidansa a ce ga yar ayaba nan, ga yar gwanda nan, ga yar kankana nan. Najin an dai gane abun ko? Allah subhanahu wataala ya ce duk waɗannan duk gabaki ɗayansu Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Wannan duk wasu abubuwa ne na jin daɗin duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. A gurin Allah makoma wacce take mai kyawu tana can gurin Allah tabaraka wata'ala, ita ce aljanna. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce in har kana son ka samu fiye da waɗannan abubuwan, wannan jin daɗi ne kawai na duniya. In ka ga dama tara mata hurhudun ka ajiye, wanga kyawunta ya kai kaza, wanga kyanta ya kai kaza. In ka ga dama tare dukiyar mai tarin yawa, tare motocin, tare gidajen, tare ƴaƴayen, tare komai da ka tanada, in dai nan duniya ne, wallahi za ka tafi ka bar sa. Tafiya za ka yi ka bar shi duk jin daɗin. Amma idan ka yi aiki na ƙwarai, ka bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala wajen tara dukiyar da wajen kashe dukiyar, in dai ka bi umarnin Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka wani tanadi wanda ya fi wannan na duniya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce kul, ka gaya musu, a unabbi'ukum bi khairin min zalikum.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kul, ka saurara, a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, kuna son in ba ku labarin abin da yafi alkhairi fiye da waɗannan abubuwan da aka lissafa? Ka shiga babban mota, ka shiga babban gida, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, duk na jin daɗin duniya. Abinci gidanka ba a rasawa, kayan marmari, kayan daɗi, duk gashi lambar a kowace lokaci available. To kuna son in ba ku labarin abin da ya fi alkhairi fiye da wannan? Kamar misalin mu ce eh ya Allah, muna son ka ba mu labari. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to lilladina taqaw, da duk waɗannan da sun kai taqawa, suka ji tsoron Allah wajen neman dukiyarsu, suka ji tsoron Allah wajen kashe ta, suka ji tsoron Allah alaƙar su da iyali, suka ji tsoron Allah alaƙar su da makwabta, suka ji tsoron Allah alaƙar su a wajen aiki, suka ji tsoron Allah alaƙar su a ko'ina na rayuwa, suka ji tsoron Allah. Allah ya ce lilladina taqaw inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, in dai sun ji tsoron Allah, to ranar gobe alkiyama Allah ya yi musu tanadi. Ya yi musu tanadi jannatin, Allah ya tanadar musu aljanna, ni'imomi, gonaki na ni'ima a cikin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na ni'ima za su rinka gudana a ƙarƙashin gadajenku na aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya ce fi jannatin na'im, a cikin aljanna ta ni'ima. Kenan duk mutumin da ya ji tsoron Allah, yanzu ba magana tara dukiyar bace, magana tsoron Allah ne a cikin al'amari. Don haka ina kira ga 'yan uwanmu, musamman wannan gari na Gantamau, don Allah masu dukiyarmu da talakawanmu da almajiranmu, mu sa tsoron Allah a cikin zuciyarmu. In muka sa tsoron Allah cikin dukiyarmu, Allah ba zai bar mu haka nan ba. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Ya Allah, in ka gina rayuwarka da tsoron Allah, sai Allah ya baka iyali masu tausayinka. Ba Allah ya baka yar bala. In nace yar bala gaba ɗaya a cika min a ce i yar bala, to kun ji sunanta, kun ji sunanta yar bala'i. In Allah ya haɗa ka da yar bala'i, wallahi duk dukiyar da ka tara, wallahi baka jin daɗin dukiyar. Malayin kai ga mai gida ya fito yana ta bala'i, to bincika gida, kila akwai abin da yake faruwa. To inda tsoron Allah, sai Allah ya tausaya maka ya baka mai tsoron Allah irin ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'un, ita rayuwar duniya jin daɗi ne, amma wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Mafi alkhairin jin daɗin duniya shine Allah ya baka mace saliha. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta yabon Khadija, yana ta yabon Khadija saboda kyautatawar da ta yi mashi, saboda taimakonsa da ta yi. In ya je hankalinsa ya tashi gurin da'awa, ya dawo gida cikin damuwa, za ta taimaka mashi, ta faranta mashi rai, da kai mashi ruwa ya yi wanka, ta gyara shi, ta ba shi dukiya, ta ce fita ka je ka isar da saƙon Allah. Malayin kana da mata saliha, komai za ka ga yayi maka daidai, amma da zaran babu ita, to kullum cikin tashin hankali ake. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Da haka jama'a, mu lura da cewa akwai abubuwa guda huɗu da aka ce in Allah ya baka su lafiyayyu, to an baka jin daɗin duniya gabaki ɗaya, kawai ka huta. Amma da zarar an baka akasin haka, to malam ka shiga tashin hankali, ka shiga tasku. In masoyinka ya ce to Allah ya sauwaƙawa ne, maƙiyinka ko ya ce wani gwai. Ubangiji Allah ya tsare mu da gwai. Abubuwan nan guda huɗu su ne: Allah subhanahu wataala ya baka gida yalwatacce, muhalli na zama naka ne, ba na haya ba, naka ne mallakin kanka, ka shiga lokacin da kake so, ka fita lokacin da kake so. Malam, ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma idan gida ne na haya, kana tunanin duk wata za a zo a kwankwasa ina kuɗin haya, hankalinka a tashe yake. Ko kuma in na shekara ne, wata na kai, shekara na kaiwa wata 11, hankali ya fara tashi, kana tunanin za a zo a baka notice na fita. To amma idan naka ne na kanka, malam ka huta. Abu ɗaya kenan. Abu na biyu, makwabci. Makwabci, Allah ya baka makwabci na kirki, na ƙwarai, wanda ko bayan baka nan ba za ka taɓa tunanin akwai wani tashi hankali tsakanin gidanka da gidansa ba. To idan Allah ya baka makwabci na ƙwarai, malam sai ka ɗaga hannu ka gode ma Allah, Allah ya baka wani abu na jin daɗin duniya. In ko Allah ya baka akasin haka, Ya baka mummunan makwabci, jarar su kenan, ya baka mummunan makwabci. To malam, in daga nan ka fita ka je kasuwa, ko kafin ka dawo kana nan kana tunani kila matsala ta faru tsakanin gidanka da gidan makwabci. To Allah ka ba mu makwabta na ƙwarai. Abu biyu kenan. Abu na uku, a baka abun hawa lafiyayye, lafiyayye abu hawa, in doki ne, in raƙumi ne, lafiya lau, gari na wayewa sai dai ka dare kawai ham, sai a kama tafiya duk inda za a je a yi. In kuma mota ce, Allah ya baka lafiyayya, kawai kana sa makulli kana kunnawa za ta ce to a shirye nake, ba irin mota ta ba.
To ya taka take?
Allah ya sauka. Kullun turi, a yi ta turi, a yi ta turi, in ta tashi kuma ta buɗe mutane da hayaki. To in Allah ya baka mota lafiyayya, baka da taraddudi, komai dare daga an zo kunnawa za ya tashi shikenan. Amma in aka samu irin wancan, to Ubangiji Allah ya sauka maka za a ci. Abu na huɗu shine Allah ya baka mace saliha. Allah ya baka mace saliha tun daga nan duniya, malam, sai ka samu jin daɗin rayuwa, ka ji daɗin yadda zaka bauta ma Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. Mu sani cewa wannan zama kamar yadda muka aka shirya shi, insha Allah muna da babban bakon wanda zai gabatar mana da wa'azi, kuma muna son a natsu a fahimci abin da malam zai karanta mana. Tabbas babu inda malam ya je wa'azi ba a tafi da abubuwa na alkhairi ba. Don haka jama'a, mu ba da goyon baya, mu haɗa kai, mu saurari jawabi daga malam. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka faɗi bisa kuskure, Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ga abin da ya haɗa mu a wannan gari na Gantamau cikin Tsaki Local Government, Tsaki District, a Kware Local Government, jihar Sokoto. Allah albarkaci rayuwa. A 'yan uwa, kamar yadda muka sanar, insha Allahu wannan walima da muka halarto a wannan gari a sanadiyya haihuwa ta ɗiya biyu, 'yan biyu, 'yan tawaye da Allah ya ba ya albarkaci Alhaji Mustapha Almu Gantamau a wannan gari. Allah ya raya waɗannan jarirai, a jariran da aka haifa kuma da sauran 'yan uwa mata masu naƙuda, Allah sauke lahiya.